لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan takaitaccen bayani nake son dan yi akan matsalolin suka taso na interfaith ɗin nan da sauransu. Mun sani cewa akwai wani tonan silili da kuma ya bayyana. Okay. Na maganar interfaith da na fara shine maganan wanda ake ce ma Sheikh Nura Khalil, ko mu ce Nura Khalil digital imam kenan ko? Ga wani bayani babai bani in ce in karanta. Daily News Hausa ya ce Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi yana cewa duk wanda kuka ji yana inkari akan cewa Shehu Ibrahim Inyasi ba waliyi ba ne, ku ce masa ya nemi postan Shehu Ibrahim, ma'ana hoto, ya shiga ɗaki ya rufe, ya ce an ce kai waliyi ne, idan ka cika waliyi na mutu a cikin ɗakin nan. Shehu ya ce mutum ya jarraba ya gani. Allah ya ƙara wa Shehu lafiya da tsawon rai. Allah ya kiyaye. Mu kuma sai mu ce Allah da ya ƙara masu addinin alkhairi tsawon rai, amma masu 419 kuma Allah shi ya san da zai da su, ko dai su tuba ko kuma su dawo akan hanya madaidaiciya, ko kuma shi ya san da zai da su. Wannan magana ce, ma'ana duk dai abin da ake ta maganan cewa Ibrahim Inyasi ɗin nan ya riga halakar da duniya, kuma in mutane ba su hatara ba suna na kan halakan da ya bari. Shekaran jiya in ba manta ba mun sa inda suke cewa shi Allah ne ko shi ne ya halice su, shi ke ba su lafiya, ya ce da Hausa Hausa nake yi, ba zan fasa faɗi ba. Wannan matsala ce wanda take dama wannan ita riga ta fito a fili, sai dai wanda su ba su san gaskiya. Ka sa kun mutane ba su san gaskiya. Mutum ya riga ya kulla kunnansa, ya doda zuciyarsa, baya son gaskiya shiga kunnansa, baya son wani abu na alkhairi shiga cikin zuciyarsa, to wannan shine ma zai ga yana inkari irin wannan, saboda abin da ta riga ta fito fili. Ya riga ya yi wasu abubuwa wanda yake Ɗahiru Bauchi kadai kawai ka ɗauka, ba ma shi maganan Ibrahim Inyasi ba, shi karan kansa wasu abubuwan da ya yi ai ba a magana ba, kawai ba a magana, sun riga sun nuna dattinsa a cikin zuciyarsa da sauran wasu abubuwa, Allah ya kiyaye. Amma maganar da nake so in yi wannan na interfaith, waɗannan malaman da ake gani suna masu faɗin gaskiya kamar Nura Khalid wanda yake Abuja, digital imam, wanda ya faɗi da bakinsa cewa ana tuhumarsa da cewa shi ɗan interfaith ne, kuma ya ce eh, idan an ce na haɗa kan al'umma musulmai da kuma kiristoci, duk wanda kaji ya faɗa haka ya ce ka ce me, ka ce masha Allah, ma'ana yana nuna cewa su abin da suke akai daidai ne. To za ka samu wani malami, shi wannan dama har ya tabbatar da cewa aqidansa ne ko, za ka samu wani malami wanda ake cewa Professor Mansur Sokoto, wanda kaga mutane suna ganin girman sa shi ma, amma ba san wani guban da ke ciki ba. Shi ma sai fito yana tabbatar da interfaith, ya ce ma manzan Allah yayi. Eh, yana bidiyo gashi nan, ya ce manzan Allah shi ma yayi interfaith din. Me interfaith din da manzan Allah yayi? Wai lokacin da manzan Allah sunan ya je Madina, Kun san akwai Yahudawan Banu Quraiza da Yahudawan Banu Qainuqa da kuma Yahudawan Banu Nadir, duk suna a Madina lokacin. To da ya zo yana da awansa, sai suka nuna cewa za su yi yarjejeniya da manzon Allah. Yarjejeniyar da za su yi da manzon Allah shine ba zai yaƙe su ba, ba za su yaƙe shi ba, ba zai bari a yaƙe su ba, ba za su bari a yaƙe su ba, kuma duk ce duk wanda ya yaƙe su ya yaƙe shi ne. Su ma suka ce duk wanda ya yaƙe manzon Allah ya yaƙe su ne. Kun ji yarjejeniyar da aka da manzon Allah da waɗannan kafira Yahudawan da su sama a Madina. To daga baya kun san Yahudawa, kun san Kiristoci, dama Allah ya faɗi walan tarda anka alyahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba sai alƙawari da manzo Allah ba, sai suka saba, saboda Allah ya ce dama Yahudawa da Nasara ba za su taɓa yadda da kai ba sai in dai fa ka bar addinin musulunci ka kuma addinin su. Mun fahimci wannan matsalan jama'a? To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sami waɗannan Yahudawan sun saba alƙawarin da suka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kore su daga Madina. An fahimta? Ya kore su daga Madina. In ka ɗauki suratul Hashri za ta baka wannan labarin a taƙaice. Walaula an ja'ala Allahu alaihimul jala al'azabahum fid dunya wa lahum fil akhirati azabun alim. Har zuwa can inda yayi magana akan cewa suna rusa gidajen suna mai da kansu, musulmai ma suna taimaka musu, saboda nuna musu ba gidansu ake so ba, ana so su barka Madinan ne kawai saboda me? Suna son su kawo zagon ƙasa a musulunci. Mun fahimci wannan? To wannan shine abin da faru da manzo Allah da waɗannan Yahudawa. Idan ka ɗauki kuma ɗan interfaith da shi wancan da Professor Mansur ke sai ya kare, yana sai ya kare wani abokinsa ne, wani abokinsa wanda ga hotuna na sun tabbata, wanda wai shi ya ce wai inda a ce Malam Albani ya yi magana akan wannan digital imam ne kawai, to ba zai ce komai ba, saboda shi ga hotunan sanan da mai da kiristoci. To shi ma abokin nasa shi wannan ma na shafi muni. An fahimta? Duniya gashi nan an riga an tura duniya. Ya ɗauki hoto da kiristoci da yawa suna dariya, suna fara'a, suna jin daɗi. Kai akwai inda ya ɗauka da baturiya ta yi bashi hannu haka ya riƙe, ta kun ba wani kirista hannu haka ya riƙe, shi wani abokin nasa wanda ke cewa zai kare. To wannan shine son zuciya. Idan son zuciya ta zo sai ka ga mutum da ke tunanin yana bin Allah, sai ka ga shi kuma Allah yake gabansa ba, yana sai kare kansa ne. Da ƙarshe jefe dan uwansa da cewa shi ma yana cikin aqida na interfaith din, shine wa? Shine Dr. Sani Rijiyar Lemo. An fahimta? Yace shi ma yana cikin interfaith din. A ina? A BUK. Mun fahimci wani abu? To duk waɗannan abubuwan da kuke ji ana magana ya kamata al'umma su dawo. Wai ya ce wai idan aka fasara interfaith da cewa wai an haɗa addinai, wai an yi kuskure. Wai ya kira shi suna hiwarul adiyan, ma'ana wai hirantawa da zantawa tsakanin mai addinin kiristanci da mai addinin musulunci ne, shine mai ma'ana interfaith. Da Allah ku je ku duk dictionary na za ku buga, ko ka buga Google ka gani, zaka ga ƙaryan shi bai fahimci ma kalman ba. Da Allah idan ina ka ce inter, me ake nufi da inter da Allah? Ciki ko? To me fact shine imani. To interfaith me ake nufi da shi? Ma'ana hada imani, hada imani ba wai cikin imani ba, hada imani zamo abu ɗaya a wuri ɗaya kenan, shine ma'anarsa. An fahimta? Kuma ka ɗauka eh su suna cewa su ba hada su ba sai da kiristanci ba misali, amma yanda suke mu'amala da kiristanci suna cewa suna sa a zauna lafiya. Shi ma wani kuskure ne mai zaman kansa ai. An fahimta? Ba za su iya faɗin kuskuren kiristoci ba inda ana irin wannan. Ko za su iya? Ka taɓa jin da Nura Khalil zai fito ya ce maka ai kiristoci sun yi kaza sun yi kaza, kuma sun ce suna sa zawo a sami zama lafiya. Dan Allah an sami zama lafiya a Najeriya da kiristoci? Musamman ku yan Kaduna, in dai kai mai hankali ne ba son zuciya kake ba, nan kasuwar magani gashi nan ba nisa tsakanin mu, cikin jihar mu ne yake. Ko kusan kullum ko yanzu da daminan nan in dai kana abin nan yanzu ba a sanarwa ne saboda musulmai ke kashi, ba a sanarwa. Amma ka je kasuwar magani yanzu inda aka fara maganar noman nan ana ɗarɗar, mutum da ya fita sai ya dawo ake tunani, saboda me za su isa kama shi kashe shi a can. An fahimta? In damina ta dawo wuri yayi duhu to kuma an samu matsala, an shiga cikin matsalan kuma da ake ciki kenan, su ta kashe mutane ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya. Mun fahimci wannan? Ba kiristoci ba ne wannan can? Ko su wasu ne, wasu mutane ne masu wani addini daban.
Kaga ƙarya suke na addini. Wai an ce za a tattauna akan zama lafiya, wai Nura Khalil yake cewa su suna tattauna ne akan zama lafiya, ƙarya ne. Domin da tattauna ne akan zama lafiya, lokacin da ake kashe musulmai a Kaduna, ai ya kamata su fito su da kiristocin ɗan abokan nasa su fito su yi magana cewa ba sai da abin da ake ba, kuma in ba a daina ba to za a ɗauki mataki. Ba haka yake ce shugaban ƙasa ba ko? Tun ƴan uwanshi da kiristoci a bana ƴan uwansa ne wanda suke da awa tare suna tattauna kan zama lafiya, to sai ya gaya musu cewa ƴan uwanku sun kashe namu a wuri kaza da wuri kaza, ya kamata ku ɗauki mataki akai. Amma mu ba kawo mana zama lafiya ba, suna kwasan kuɗinsu daga Amerika da ina ne ina ne, suna ba su kuɗi suna jin daɗi. Mu kuma suna ce maka ai zama lafiya ake yi, suna ganin cewa kakai magana kan kiristoci, kakkaci mutuncin su, ai ana magana ne akan me zama lafiya, kuma gashi ba zama lafiyan, kullum mu ake kashewa. Musamman ɗan Kaduna shi ya riga ya san da wannan matsala. Mun fahimci wannan jama'a? Saboda haka ƙarya ce, ba wani zama lafiya da ake kawo mana. Ban taɓa jin sun fito sun yi magana akan cewa an kashe musulmai a wuri kaza da wuri kaza ba. Hasali kuwa kiristoci so nawa suna kashe musulmanmu, musamman Kaduna ne. Ina maimaita mana Kaduna, kaga Allah ya sa ni inda nake magana a wurin da ake samun fitina ne akai akai na tsakanin kiristoci da musulmai, kuma su suke taro da shi kiristocin ne. Allah ya kiyaye. Duniya ta riga ta shaida da wannan, ba sai mun bata maka lokaci ba. Nayi wannan ne tsokaci saboda ku a wato akan waɗannan mutanen. Dama asalin farko su suna da aqida ce ta ikhwan ta ɓangaren sururiya. Menene sururiya? Sururiya wata ɓangare ce ta ikhwan. An fahimta? Suna bin Muhammad Surur Zainul Abidin, mutumin Siriya ne, yayi karatu a Makka ko a Madina. Da ya gama karatu ya fito da wannan aqida tasa, domin yana da dama malaman sa wani suke malaman ikhwan muslimin, wanda ake kira da turanci Muslims Brothers, Muslim Brothers. An fahimta? Su kowa ka a ce ma kowa komai. To yanzu ta wuce wannan matakin, ta wuce wannan mataki a ce wai da ɗan ɗariƙa da ɗan Kala Ƙato da ɗan shi'a da waye da waye da waye duk a tafi tare. Yanzu ta wuce wannan, yanzu ta kai matakin da har ma kiristoci su ma su shigo ciki. Kuma wannan magana mun tattauna shi akan Izala, shi ma Kabiru Gombe shi ma yayi wannan, mun tattauna shi ma a cikin karatun mu wannan ko Kabiru Gombe shi ma ya kira kiristoci sun tattauna, sun yi seminar, ba ma magana wani abu ba, seminar suka yi, kuma suka bashi awardin, ya ba su awardin a matsayin cewa ana son a tattauna ya ta ƙaryan cewa musulunci ya yi kiristoci, saboda haka zama lafiya ke sa kawo, saboda kiristoci ba mutane da ya kamata a nisanta kamar yadda wasu mutane suke cewa ba. Shi kuma musulunci in kaji ya yabi kirista, kirista ne wanda ya dawo akan musulunci, saboda Allah ya ce ma kiristoci wannan kalman kawai Allah ya faɗa cikin wannan wurin ayan da kana to dazo, walan tarda anka alyahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum, ya ishe su mai ya ishe su ba ta suna gaba ɗaya. Ba za su taɓa yadda da kai, munafunci za su yi maka, ba za su taɓa yadda da kai ba har sai dai in ka bar addinin ka ka koma nasu. Saboda haka wannan ya riga ya nuna cewa dukkan su munafunci za su yi maka kai musulmi, ko ba ka ba? Kuma suna yi ko ba su yi? Suna yi, suna yi. Mun gani gashi na a karara, bayyane karara. Shi Nura Khalil daga cikin abaɗinsa ya nuna dama shi matsoraci ne. Ya ce wai lokacin da suka je, lokacin aka kama 'yan matan Chibok, ai sun je da shi da wani fasto. Me yasa suka je da shi da fasto? Wai saboda ai wotun da ga limami na musulunci, sannan ga fasto na kiristanci, in suka fito suka yi magana a lokaci ɗaya akan matsala ɗaya, zai sa wai gwamnati ta kalli abin da sauri, saboda ga ɓangaren musulmai ga ɓangaren kiristoci su yi magana. Wai da wannan ne wasu suka zarge shi da cewa wai da aƙida ta interfaith game da me yana da son ya kare kansa, wanda kuma duniya ta riga ta san haka yake. Ga hotunan shi ne da kiristoci masu ɗimbin yawa. An fahimta? To kuma shi wanda wancan professor Mansur yake karewa shi ya fi ma wannan matsala, saboda shi har baturiya ya gaisa da ita, karewanta kenan ko? Shi wannan kaga za ka gan shi da maza ne fastoci. To shi wannan ga fasto, shi ga shi na ɓangaren dama da baturiya ta riƙe hannun shi, nan kuma ga wani fasto nan baturiya ta riƙe hannun shi da hannun hagunta. An fahimta? Duniya gashi nan akwai su. In ka je ka buga duk abin da muka faɗi yana cikin Google, in ka je ka buga za ka ga su duka gaba ɗaya. Mun fahimci wannan jama'a? Saboda haka wannan su ne malaman da ake ta tsoratar da mutane akan sai ana ganin ana me wai ana cin mutuncin malamai. Ka san Najeriya shi wani burgewa yake bi, in malami ya burge shi a duniya to ba kai saka ba da kuskuren malamin yadda ba. Haka ɗan Najeriya yake, wani burgewa yake bi, ba bin gaskiya yake ba, shi burgewa. Wani wanka yake bi kawai, in ka iya sa kaya to kawai duk wanda ma zai magana kan shi to kawai adawa yake, saboda shi bai sa kaya irin na wannan malamin. Mun fahimci wannan? Haka 'yan Najeriya suke. To shi kuma addinin Allah baya zuwa ta ɓangaren kaya.
Baya ɓangare, baya zuwa ta ɓangaren kyau ko wani abu. A'a, addinin Allah na zuwa ne akan me? Kitabu wa sunna ala fahmi salafil umma. Na'am.
Ya ce to menene idan ana neman maslaha, menene solution?
Na mene?
Maslahar zama lafiya.
Zama lafiya? Yawwa. In ana neman solution na zama lafiya, mu musulmai ba mu buƙatar ma sai wani kirista ya kawo wannan ko? Mu musulmai muna da addini ko ba mu da addini? Muna da addini ko? To shi addinin musulunci, tun da ka ce solution ne a musulunci ko? Musulunci ya kasa kiristoci kashi uku ne, kashi huɗu. Mun fahimci wannan? Kiristoci suna kashi nawa? Kashi huɗu. Akwai kirista wanda yana ƙarƙashin daular musulunci, yana ba da jizya. An fahimta? To wannan ba a kashe shi. Ba a me? Ba a kashe shi. Sai in ya tada faɗa. In ya tada faɗa, Allah ya sa kuma ka galaba kan shi, ya ja kan shi wannan. An fahimci wannan? Sannan akwai mu'ahadun, alƙawarin alƙabanan kafiran da aka yi ne, aka yi alƙawari da su. A ce an zauna, an yi alƙawari cewa ba za su yaƙe mu ba, ba za mu yaƙe su ba, kuma Allah ya sa ba su saba alƙawari ba. Wannan babu laifi a tafi hakan. Mun fahimci wannan? Saboda haka su ma wannan ba a kashe su. Manzo Allah ma ya ce wanda ya kashe kafirin amana, wanda aka alƙawari da shi kai, manzo Allah ya ce ba zai ma shiga aljanna ba. An fahimta? Wannan shine musulunci. Sannan na uku su ne kafiran ahlul zimma. Duk da mu'ahadu za su shiga ciki, amma ahlul zimma zai iya wakila a banan wanda za a iya a banan su ma dai suna cikin wancan, amma dai duka mutane suna cikin wancan wanda suke ba da jizya din. To ka kalle su, waɗannan su ne guda nawa na zama lafiya din. Su ne kafiran zama lafiya gaba ɗaya. An fahimta? In ka haɗa su ne kafiran ne zama lafiya. Sannan akwai na ƙarshe su ne mu'ahadun. A bana kai kafirai ne alharbiyun, wanda suka ce su sun sa wando kafa da musulmai sun yaƙe su. To su waɗannan in dai ba an dawo an sulhu ba, ba wani garma interface a kansu. Ko akwai? Wa zai zama interface da shi? Dama ba musulmi ba ne, kun bai da kai ba, kuma kashe ka zai in ya sami dama kanka. To wannan su yaƙi fa za a ci gaba yi, shine zama lafiya a tsakani. Domin in Allah ya sa aka buga da su, aka sami nasara, to suka ji tsoro, domin kai musulmi kana da adalci. An fahimta? In ba ta akwai za ka taɓa ba. To amma su ba su da adalci, sai sun ji ata, wani lokaci suke ja baya. An fahimci wannan? Shi yasa ma musulunci ya nuna cewa fa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi. Idan suka zo suka muku me? Suka muku ta'addanci, to ku me? Fa aqibu, kuma su me? Kuma su uquba bi mithli ma uqibtum bihi, kamar kwatan kwatan abin da suka muku uquba. Wani shine kafiran suka hana ka zama lafiya. Mun fahimci wannan? Amma magana cewa duk kafiran duniya kawai, kafirai kawai, kiristoci gaba ɗaya kawai za a zauna lafiya da su, ba zai yi ba. Ai akwai wanda ba su yarda ba su. Akwai wanda ba su yarda ba saboda Qur'anin kai faɗi cewa me? Walan tarda anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudawa da nasara ba za su taɓa yarda da kai ba a ce complete ɗinsu, jumillan su sun yi imani da kai har sai in ka bar addinin ka kuma addinin su. Mun fahimci wannan? Wannan shine zama lafiya a musulunci. Idan kun ga suna da kuna zama lafiya da su, to wannan suna cikin shiga ciki. Idan suna cikin daular musulunci suna ba da jizya, wannan sun shiga ciki. Idan sun zama mu'ahadun wanda aka alƙawari su, su ma sun zama ciki. Waɗannan su ake kira a zauna lafiya da su, ba a sa a faɗa tsakaninmu da su. Wannan ba a faɗa tsakaninmu. To kuma ba irin yarjejeniya irin waɗannan malaman ake yi ba. Kun fahimci abin da nake nufi? Yarjejeniyar daban take da irin wannan. Ba wani mutum ne zai zo ni liman bari in dinga zuwa ina alakanta musulmai da kiristanci ba, a'a, wannan a gwamnatanci za a yi. Kun fahimci wannan? Wa alaikum salam.
Game da wannan yarjejeniya, gaskiya ne kan cewa wannan 1999 Federal Republic of Nigeria Constitution cewa yarjejeniya ce kan zamantakewa da za a yi tsakanin musulmi da Kirista, haka ne?
Eh. Ai wannan ma dama zartacce ne, dama ba kiristoci a Najeriya ne?
Eh?
Zamantakewa a Najeriya da kiristoci da musulmai. Ai wannan dama haka yake. Suna ƙarƙashin me?
Wai wannan constitution, wannan constitution cewa yarjejeniya ne da aka yi.
Gwamnati ɗaya. Eh. To in ma an yi ya zartu, tambaya ne ai. Mu muna Kaduna ne. Kai ɗan Kaduna za ka gane cewa in ma an yi a constitution ce an yi alkawari cewa za a zauna lafiya tsakanin musulmi da kiristoci, ya zauni lafiya?
Musamman ma lokacin shari'a, faɗin shari'a.
Shi ne, sai su taro da fada.
Ai kaga su suka kawo ba an waye gari ne kawai an tashi.
Ba mu ganin shari'a ba, wannan shekarun baya shekara 3 da suka wuce 4 nan mutane na kashe musulmi da kashe a nan ka a bana kaso magani.
Kajuru local government, abanan Kajuru local government. Ba suna da yawa ba? Idan yarjejeniyan yayi misali na 1990 something ɗin nan yayi, za zartu ko bai zartu ba? Bai zartu ba, saboda gashi suna me sun an yi alƙawarin kuma sun saba. Saboda ba su faida mutane ba sai me sai in fa ka koma addinin su. Wannan shine abin da Allah ya ce. Mun fahimci wannan? Amma asali da yau gwamnati ta zauna ce to yanzu ta zartar da zama lafiya, dole a yi zama lafiya tsakanin musulmai da kiristoci. An fahimta? Kuma ka samu dokan ta zauna lafiya lau. Ai ba ce ne ka zo kai tsakanin musulmi ka zo ka bashi wani sassautowa shi ma baka sassautowa ba. A'a, ba a yi wannan ba. Ta ce ta sa zama lafiya dole, wanda nuna mu wani yatsa to gwamnati za ta kama shi. An fahimci wannan? Idan aka yi wannan to kan ma ka sha ba magana interfaith, ba magana interfaith ba ne, wannan zama lafiya ne gwamnati ta zartar da shi. Wannan babu laifi a musulunci. An fahimta? Amma wannan malami ne gashi da gemu ko ya je gashi da kirista, ya zo a cikin yabana, ya je coci ya rungumi kirista pastor, ana dariya ana ha, kuma can ma ya je mashi daurin aurensa ko sun je wani hidima nasu da kiristoci, an rungumi juna, an ɗauke hoto an yi ha. An fahimci wannan? Da Allah gobe yaushe zai iya zuwa gobe ya ce kiristanci haramun ne? Zai iya yi wa? Ya je ga wancan ya buɗe baki, ha, ya je ga wancan ya buɗe baki, har ya turai ga baturiya mace ya yi ba hannu da ita.
Amma lokacin Kirsimeti suna zuwa church suna suna
Eh, lokacin Kirsimeti za su je musu ziyara, zama lafiya ne ake nema.
Sai aka wani fefa cewa duk musulman arewa ko Kaduna
Eh, ga wakilinsu, ga wakilinsu, shi wakilin ne shi dalu ne, amma kai da wakilin ka ne?
shi ne Amma kowa ya san wanda suke zuwa wurin ɗan shi'a ne ke zuwa.
To akwai yan interfaith shi ma wanda suke da wancan su ma ahlus sunna, gashi nan ka gani, gashi nan har ya zargi ya ce manzo Allah ma ya interfaith. Gashi nan mutum da furfura duka a gemu shigo da kansa furfura ne, kaga ya kamata shi ya daina ƙarya.
Ni na gani ba ina ina goyon bayan ina goyon bayan Nura Khalil ne.
Amma shi ne asalin babban makarici yanzu. Ƙaryan mata kai a'a wai ya ce inda Kabir Nura Khalil ne wai da bai zai ce komai ba. Shi wanda ya kare abokin sa suka je makaranta Sudan tare, shi ya kare. An fahimta? Kuma shi wannan abokin da suka je makaranta Sudan ya fi Nura Khalil ma matsala, shine wanda ke yayi gaisa da Baturiya.
Amma akwai wani a Sokoto ma wanda yake kare Nura Khalil a Sokoto ne.
Eh, to an fahimci wannan?
Live.
To wannan shine addini, wannan shine rayuwa. In baka kai zuciya nesa kana yin addini yanda Allah yake so ba, za a kawo maka angulu da kan zabo. Ko da yaushe idan an yi saɓani muna gaya muku, idan kun ji mu na raddi a wannan masallaci, to kar ku ɗauka cewa wai abu ne wanda kawai mun faɗi ne. A'a, in kana ganin baka yadda ba, ka zo mu tattauna da kai a addinance. An fahimta? Ka kawo kuskuren mu, mu kuma kawo maka dalili sa muka faɗi magana, mu kawo maka dalili sa wani muka mu malami magana, muka yi magana kan malami, duka za mu kawo muku gaba ɗaya. Wannan shine addinin Allah. In kuma ka tabbatar cewa mun yi kuskure, in Allah ya da a wannan masallacin za mu zo mu muka cewa mun yi kuskure, amma dai wannan ga suna a cikin YouTube, ka je za ka kalla, za ka iya saukewa lafiya lau. In ma kana buƙata ni ina da sunan iya tura maka, ga suna a wayata. An fahimci wannan maganganu? Saboda ka ya zargi manzo Allah da interfaith, wannan ya kamata ya gaggawa tuba ga Allah subhanahu wataala, saboda manzo Allah ba interfaith yayi ba. Ba ka taba samun manzo Allah ya je shi wajen wani Kirista ya je sun rungu juna ba. Ko an taba samu? Su je saki baki suna abin nan. Hasali lokacin da aka yi wannan yarjejeniya, Qur'ani na sauka yana zargin Kiristoci kuma a haka.
Ko yana nufin komawan manzo Allah Madina ne tun da aka yarjejeniya.
Eh, wai a lokacin yarjejeniyar da aka yi shine wai interfaith din.
Ok, shi ne.
Shine interfaith. Inji Dr. Professor Mansur. Da gemu ana ƙarya da kuma furfura.
To amma sun yi define ɗin wannan magana.
Na?
Ai sun yi daga baya sun yi define ɗin wannan yarjejeniyar ɗin.
Eh mana, ai mun faɗi shi muka faɗi da zai. Suka saba manzo Allah ya kore su. Mun fahimta? Sun bata alƙawarin manzo Allah ya kore su. To wannan shine addinin Allah yan uwa. In ba a manta ba a tafsirin mu na jiya, ko da mun faɗi rana ba ko yau nawa ne? Yau 20. 19, 19, 20 ga watan boko ne. 19 ga watan Ramadan shekara 1400 da 30 da 43 ya daidai da 20 ga watan 4 shekara 2022. Yau in ba a manta ba za mu tashi wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون، فقالوا لجهنم حطبا وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه، ومن يعرض عن ذكر ربه نسلكه عذابا صعدا.
Hasbuk. Waɗannan aljanu masu albarka suka ci gaba da cewa wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun. Suka ce daga cikinmu lallai tabbas daga cikinmu akwai musulmai, wa minnal qasitun, daga cikinmu kuma akwai fajirai wanda ba su yin da'a ga Allah. Suka ce faman aslama fa ulaika taharraw rashada. Allah ce duk wanda ya musulunta ya miƙa wuya zuwa ga Allah, fa ulaika taharraw rashada, waɗanda su suka nemi shiriya. Ya miƙa wuya ga Allah, yana son duk abin da Allah ya ce mashi yayi zai yi, duk abin da Allah ya ce bari zai bari. Saboda Allah ya ce mai ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulul amri minkum. Kaga Allah ya ce ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzansa, ku yi da'a ga shugabanni daga cikin ku, malamai da kuma shugabanni wanda suke jibinta al'amuran ku na rayuwar duniya da lahira. To waɗannan su ma sai suka ce to faman aslama, duk wanda ya miƙa wuya ga Allah, miƙa wuya ga Allah kuma shine me? Ka miƙa wuya gaba ɗayanka, komai naka kawai ka ba addinin Allah, rayuwanka addinin Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wannan shine miƙa wuya din. Faman aslama fa ulaika taharraw rashada. Duk wanda ya miƙa wuya to wannan shine me ya nemi shiriya. Mun fahimci wannan? A can cikin suratul Ahzab Allah yake cewa wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakun lahumul khiyaratu min amrihim. Baya kamata ga musulmi namiji da musulma mace ko mumini namiji da mumina mace, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzon suka yanke wani hukunci, an yakun lahumul khiyaratu min amrihim, baya kamata a gare su su kasance suna da wani zabi akan al'amarin Allah da manzansa. An fahimta? Abinda Allah ya ce yi kawai ka yi, kaka ce wai to me zai sa a yi haka. Idan Allah ya ce ka bari, ka bari kawai, kar ma ka kana tambayan kowa, kaka kalli mutane wai da wani da wani ba sa yi. A'a, kai bai kamata ka ɗauki zaɓi saboda yawan mutane sun ƙi abin da Allah yake so ba. Ka yi addinin ka kawai. Mun fahimci wannan? Faman aslama fa ulaika taharraw rashada. Saboda haka Allah yake cewa wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba Allah da manzansa, faqad dalla. Ya ayin take ne? Na'am, wannan na kawo. Wa ma kana lil mu'minin, na'am, fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha abada. Allah ce duk wanda ya saba ma Allah da manzansa to lallai fa wuta ita ce ta cancance shi kuma zai dawo a cikin ta. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka miƙa wuya, wannan aljanu ne suke nasiha, suke mana ba da labarin abin da suka ji na addinin musulunci kuma sun yarda da shi. Mun fahimci wannan? To ya kamata kai ma musulmi ka zamo mai da'awa. Na farko kai ka zamo farkon wanda ya miƙa wuya. An fahimta? Ka zamo wanda ya miƙa wuya zuwa ga Allah. Ko mutane za su soka ko ba za su soka ba, ko iyayenka za su soka ko ba za su soka ba, ko matarka za su soka ko ba za su soka ba, ko ƴaƴanka za su kasance tare kai ko ba za su kasance tare kai ba, kai dai addini Allah kake so ka tafi. Saboda haka wannan shine rayuwa, wannan shine addini. Duk wanda zai tafi ya tafi, wanda ba zai miƙa wuya bai kama kansa, kai ka miƙa wuya. Wannan shine addinin Allah. Mun fahimci wannan? Saboda haka sai Allah ya ce faman aslama fa ulaika taharraw rashada. Kila wanda zai iya cewa to ai shikenan yanzu mun miƙa wuya, in mun zo masallaci alhamdulillah, sauran kuma abubuwan ai rayuwa ce. A'a, Allah ya ce udkhulu fi silmi kafatan, in za ku shiga addini ku shiga addini gaba ɗaya, ya zamo kasuwancinka musulunci, rayuwanka musulunci, yankanka musulunci, abanan ibadanka musulunci, mu'amalanka musulunci, komi zaka yi a duniya ya zama musulunci ne kawai. To shine ma'anan ka shiga musulunci gaba ɗaya kenan. Amma wani zai dinga cikin maka wasu abubuwa. Idan an zo masallaci ga shi cikin tsoron Allah, kaga wai yana nuna cewa cikin tsoron Allah, ya zo masallaci har sahun gaba kila yana jan carbi, yana astaghfirullah astaghfirullah, yana abin nan. Amma kuma in an ji ɓangaren hada-hada na kasuwanci da ka ce mai kaji tsoron Allah, ya ce maka to me zan ce ina ji tsoron Allah? An fahimta? Ma'ana musulunci a masallaci ake yi, amma ya koma kasuwa to kuma wannan ba magana musulunci. Idan an zo ɓangaren rayuwa, idan shugaba ne kuma misali kila yana neman shugabanci, zaka yana tsoron Allah, amma yana fadawa ce zai ce maka to ai musulunci a ina ake yi? A masallaci. Amma yanzu inda yake kuma ba musulunci yake wakilta ba, yana wakilta rayuwa ne. To shi rayuwar dan adam gaba ɗayan ta, kul inna salati wa nusuki wa mahayaya, dukkan rayuwanka kenan, wa mamati da ma mutuwanka, lillahi rabbil alamin, ga Allah ubangiji talake kake yin sa. Allah ya ba mu ikon miƙa wuya ga Allah.
Wa ammal qasiduna, Allah ya ce amma wanda suka kibin Allah suka zamo fajirai kenan, fa kanu li jahannama hataba, sun zamo makamashin wutan jahannama. Kaga za a hada su da me kenan? Za a hada su da duwar wasu, saboda wutan jahannama makamashin ta shine mutane da duwar wasu. Allah ya kiyaye. Allah ce wa Allah wistaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa linaftinahum fi. Allah ce wa Allah wistaqamu ala tariqa, da a ce sun tsayu akan hanya madaidaiciya na musulunci, la asqainahum ma'an ghadaqa, da mun shayar da su ruwa mai yawa, linaftinahum fi. Allah ce domin mu jarabce su a cikin sa. Wa man yu'rid an dhikri rabbih, duk wanda ya kauda kai daga ambatan Allah ubangijinsa, yasluquhu azaban sa'ada, Allah zai shigar da shi azaba ta wutan jahannama. Allah ya kare mu. Wannan aya wa Allah wastaqamu ala tariqati al-asqainahum ma'an ghadaqa, malamai suka ce akwai fasara guda biyu. Imam Ibn Kathir yake cewa fasara ta farko za ta ɗauka wa Allah wastaqamu ala tariqati al-asqainahum ma'an ghadaqa, da a ce sun bi hanya madaidaiciya sun yi musulunci yanda Allah yake so, to da mun shayar da su hanya ruwa mai yawa. Wannan shine kira ma'ana da sun yi musulunci yanda Allah yake so, da sun an masu me, da an shayar da su ruwa mai yawa. Sai daidai kenan da ayan take cikin suratu Nuh wanda muka wuce akan ta ko, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaykum midrara. An fahimta? Annabi Nuh ya ce na ce musu ku nemi gafara Ubangijinku domin shi ya kasance mai gafara, kuma in kuka yi haka Allah zai aiko muku da ruwa mai kwarara da yawa. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina, kuma ya yawaita muku dukiya da 'ya'ya. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, ya sanya muku gonaki kuma ya sanya muku me koramu wanda ruwa za ta dinga tsayawa kuna amfani da su. Mun fahimci wannan? To kaga sai ya zama kenan fasara shi da waccan ɗaya kenan. Da a ce za su bi hanya madaidaiciya, to Allah zai iya sauko musu da ruwa da zama lafiya da sauran abubuwan jin daɗi. Wanda ayoyin baya sun fasara mana kamar suratu Talaq mun ji wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra wa may yattaqillaha yaj'al lahu min yukaffir anhu sayi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Duk waɗannan suna magana ne akan duk mutumin da ya tsoron Allah zai sami fita a rayuwarsa. Kenan sai muka ɗauki wannan fasaran kenan da a ce mutanen Najeriya za su tsoron Allah su miƙa wuya su hau hanya madaidaiciya, to Allah zai kawo zama lafiya, ya kawo mana ruwa mai albarka kuma damina mai daɗi, kuma ya kawo mana zama lafiya. Shine a taƙaice kenan. Mun fahimci wannan? Haka kuma a cikin suratul ma'ida Allah ya faɗi irin wannan kwatankwacin irin wannan, ya ce walau annahum aqamu tawrata, da a ce yahudawan nan wanda suke zamanin Annabi Musa, da a ce sun tsaidar da at-taura, ma'ana sun yi aiki da ita, wal injil da kuma injila wanda aka ba Annabi Isa, ya ce wa ma unzila ilayhim, da abana ka saukar zuwa gare su, min rabbin, daga ubangijin su, ya ce la akalu min fawqihim, da sun ci daga saman su, wa min tahti arjulihim, da sun ci kuma daga ƙasan kafafuwansu. Ma'ana da arziki ya zo musu daga sama, kuma sanin arziki ya zo musu daga ƙasa kenan. Da a ce sun yi wannan, to da sun sami kwanciyar hankali, sun sami jin daɗi. Amma da suka ƙi, sai Allah jarabce su da fari da wasu abubuwa wanda aka samu a zamuna kamar zamanin Annabi Yusuf, an sami fari mai tsawo wanda aka kai shekara nawa? Shekara 14 ana samun matsaloli. Allah ya kiyaye. Mun fahimci wannan? To waɗannan su ne abin da Allah yake abannan da shi kenan, sai ya zama duka fasaran su da wannan da waccan da ɗaya. Haka kuma a cikin suratul A'raf kuma Allah yake cewa dai har yanzu, walau anna ahlal qura amanu wattaqau, da a ce mutanen wannan alƙarya sun yi imani suka ji tsoron Allah, la fatahna alaihim barakatin minas sama'i, da mun buɗe masu ƙofofin albarkoki na me daga sama, wal ard, da ƙasa gaba ɗaya. Mun fahimci wannan? Sai zamo kenan wannan ayan fasaranta ta zama nadir li haula'i ayat lati qara'na. Mun fahimci wannan? Idan kuma ya zamo akwai fasara na biyu, shine walau anna wa alla wastaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an gharaqa, shine ya zamo cewa da a ce sun tsayu wancan akan hanyar gaskiya kenan muka fassara na abanan. To ita wannan nabi din shine da a ce sun tsayu akan hanya ta bata, la asqainahum ma'an gharaqa, da mun shayar da su me ruwa na me na ruwa mai zuba da yawa, saboda me linaftinahum fi, don mu jarabce su a cikin sa. Sai zamo kenan fassarar aya za ta zamo daidai da ayan da take cikin suratul An'am, falamma nasu ma dhukiru bihi, Allah ce lokacin suka manta da abin da aka tunatar da su, mana aka faɗa musu abin da Allah yake so sai suka ki, Allah ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in, sai muka bubbuɗe musu kofofin komai na alkhairi. Idan sun je kasuwanci alkhairi, in sun zo gida alkhairi, ƴaƴa ma alkhairi, komai jin daɗi, lafiya lauta ko ina. Saboda me? Saboda Allah ya jarabce su. Hatta idza farihu bima utu, har lokacin suka yi farin ciki da abin da aka ba su, akhadnahum baghtatan, sai muka kama su ake, fa idahum mublisun, sai suka zama fa idahum mublisun. Mun fahimci wannan kenan, sai zama ayan waccan kenan, walau wala wa alla wastaqamu ala tariqati, da a ci za su tsayu akan hanya ta bata, la asqainahum ma'an ghadaqa linaftinahum fi, saboda a jarabce su da wannan. Sai zamo kenan shi ma daidai da an take cikin suratul Qalam. Allah yake cewa me? Yake cewa wa umli lahum inna kaydi matin. Allah ce ina masu talala, kuma kamuna komai da makirci na mai tsanani ne. Kuma sai ya zamo kaman fassarar ayan take cikin suratul Mu'minun, Allah ya ce ayahsabuna annama numidduhum min bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairati bal la yash'urun. Allah ya ce suna zaton cewa yanzu abin da muke yawaita masu na dukiya da ƴaƴa, wai muna masu ƙoƙarin isa da su zuwa ga alkhairi ne. Allah ya ce a'aha, balla yash'urun, bas san da bas fahimci abin da ake nufi ba. Ma'ana Allah na nufi ya masu talala ne, ya buɗe masu kofofin alkhairi, ya buɗe masu kofofin jin daɗi, saboda ya ci gaba da me ya sanya su ci gaba da dogewa kan bata, yanda in tashi kama su bayan tashar kiyama babu hanyar kurcewa. Allah ya kiyaye gaba ɗaya. Mun fahimci wannan? Saboda wannan shi ne fasara guda biyu wanda Ibn Kathir ya kawo mana akan wannan aya, wa Allah wastaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa, da a ce sun daidaito akan hanya ta gaskiya, Allah ce da mun shayar da su ruwa mai yawa, linaftinahum fi, domin majarabce su, ko kuma ya zamo da a ce sun tsaye akan hanya ta bata, da mun shayar da su ruwa mai tsananin zuba, mai tsananin daɗi, saboda mai a fitine su su ci gaba da bin asaran rayuwa ta bata gaba ɗaya. Wannan shine a taƙaice. Na'am, sai Allah ya ce ne.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قال إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولا أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالاته، ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. قل الذي أقريب ما توعدون قل الذي أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضي من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Na'am, barakallahu fik. Allah sai ya ce subhanahu wataala wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Allah ya ce lallai masallatai da ake sujada na Allah ne, fala tad'u ma'a Allahi ahada, kar ku kira Allah tare da waninsa. Wannan shine fasara na farko. Fasara ta biyu kuma suka ce ta sauka akan me gabobin sujada. Sai zama kenan wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Lallai gaban sujada na Allah ne, kar ka kira wani Allah tare da Allah. Wannan duka akwai asare akan su ko? Fasara na farko, qala al-A'mash qalat al-jinn Ya Rasulullah, i'dhin lana nashhadu ma'aka as-salawat fi masjidika, cewa ya manzan Allah, ka mana izini mu tafi tare da kai zuwa wurin sallanka. Fa anzalallahu wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Sai Allah ya sauka da cewa lallai masallatai gurin abanan, wa annal masajida lillahi, masallatai na Allah ne, fala tad'u ma Allahi ahada, kaka kira Allah tare da waninsa. Yaqulu sallu la tukhalitu nas. Sai manzo Allah ya ce sai aka ce ku yi sallah, kar ku haɗu da mutane. Qala Ibn Jarir haddathana Ibn Humayd haddathana Mihran haddathana Sufyan an Isma'il bin Abi Khalid an Mahmud an Sa'id bin Jubair wa anna al-masajid lillahi qala qala al-jinn lin-nabiy sallallahu alaihi wasallam kayfa lana an na'ti al-masjida wa nahnu na'una anka wa kayfa nashhadu as-salata wa nahnu na'una anka fa nazalat wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kwatan kwacin wancan wannan tafsirin Tabari ya an faɗe shi wannan. Sannan kuma qala Sufyan an Khusayf an Ikrama nazalat fil masjidi kullaha, cewa wannan ayan ta sauka akan masajid, kai masajid kullaha, wannan ayan ta sauka akan me? Hukuncin masallatai, cewa masallatai na Allah ne, idan an shiga cikin masallaci kar a kira Allah tare da wani Allah. Mun fahimci wannan? Kaga wannan raddi ne ga Kabiru Gombe kenan ko, da yake cewa manzo Allah ya ba kiristoci wani guri a masallaci sun yi bauta nasu na kiristanci. An fahimta? Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Lallai masallatai na Allah ne, kar a kira wani Allah tare da Allah. Mun fahimci wannan? Yawwa. To sai a ɗauki fasara ta biyu kuma. Qala Sa'id bin Jubair nazalat fi a'dha'il sujud. Wannan ayan ta sauka akan me? Gabobin sujada. Ta sauka akan gabobin sujada. Yace ai hiya lillahi fala tasjudu biha li ghairihi. Cewa lallai waɗannan gabobin sujada na Allah ne, kar kai sujada ga wani Allah da waɗannan gabobin. Yace zakaru inda hadal qaulul hadith as-sahih. A wajen wannan zancen sun faɗi wani hadisi sahihi mai ruwayat Abdullahi bin Tawus, daga ruwaya Abdullahi dan Tawus, ya ce an abihi, daga babansa, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam umirtu an asjuda ala sab'ati a'zam. Yace an umurce ni in sujada akan gabobi guda nawa? Guda bakwai. Alal jabha wa ashara ila biyadihi, wa ashara biyadihi ila anfihi, sai nuni da me akan hancinsa, ma'ana da fuska da goshi da me da hanci, wal yadaini da hannuwa, tafuka kenan guda biyu, wa rukubataini da kuma kafafuwa, ƙauruka kenan guda biyu, wa atrafil qadamain da kuma ƙarshen kafafuwa can kan yatsu kenan suke taba ƙasa. Waɗannan su ne gabobin da ake sujada. To Allah ya ce fala tad'u ma'allahi ahada, kar a kira wani Allah tare da Allah a cikin waɗannan gabobin. Ma'ana bai kamata a durƙusa ma wani da waɗannan gabobin ba. Mun fahimci abin guda biyu? Saboda duk wannan fasarorin guda biyu sun tabbata. Kaga dai masu al'ada idan za su yi gaisuwa sai an durƙusa, wani ma sai an yi kamar kneel down sannan za a gaida ɗan wani, wani kuma zai zo za a durƙusa ne a gaishe shi ba irin wannan ba, wasu ma sai an kwanta. Duka irin al'adu ne wanda duk a Najeriya akwai su ko kowa da irin al'adunsu da suke da shi. Da ga wani sai an durƙusa, wani ma Allah da ya kyauta, kowa da irin nasu al'adu. To duk waɗannan al'adun da za a durƙusa da gaɓoɓin sujada a durƙusa da su, wannan haramun ne. Mun fahimta? Haramun ne. Shine duka gashi nan tafsirin Ibn Kathir, da wanda ke so sai je diba ƙarƙashin fasarar wannan aya din, ga fasaran yana nan, an fasara da masallatai, an fasara da gaɓoɓin sujada. Saboda haka ba a durƙusawa a gaida wani, ba a durƙusawa a gaida wani. Ka san yanzu ana cewa wai wani suka fi kowa ladabi su ne ‘yan ɗariƙan Tijjaniya, in ji wa, in ji Gero Argungu, sun fi kowa ladabi, suna da matuƙar ladabi. An fahimta? Kuma daga cikin ladabin su shine su durƙusa su gaida malaman su ko kuma su yi masu sujada. Wanda kun gani a baya yanda aka yi ta yawo da bidiyon wannan mutumin da aka zo aka gaishe shi, aka durƙusa aka gaishe shi, shine wa Ɗahir Bauchi ko aka zo aka durƙusa aka gaishe shi da me, da nufin cewa an gaishe shi, aka yi sujada haka. Da ya ji ruwan wuta sai ya ce wai ai al'adar mutanen wurin ne haka al'adan sai yake, ba sun yi ne domin girmama shi ba.
To idan ma al'ada ce, ga abin da Alƙur'ani ce ko, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Kaga matsalan shine da za a ɗauko fasarar magabata akan ayoyi, to da an sami zama lafiya. Amma ana cewa ana son haɗa kan jama'a, haɗa kan jama'a, haɗa kan jama'a. Yanzu Ɗahir Bauchi ya ɗauki wannan ayan zai fasara ta, ya fasara yadda yake so ko? Idan wani ya zo shi ma zai ɗauki ta fasara yadda yake so. Kai kuma ka zo fasara yake ce zaka fasara shi irin na magabata, an sami saɓani ko ba sami saɓani ba? Inda kowa zai aje ra'ayinsa, a ajiye Ɗahir Bauchi aje ra'ayinsa, ko ma kowa ya ajiye ra'ayinsa, a ɗauko fassara na sahabban manzon Allah. Ba shine salafiyya da muke magana ba, Qur'ani da hadisi akan fassara magabata, to da kowa zai zo akan sa, to an riƙe igiyan Allah kenan jama'a da muke cewa. Igiyan Allah da Allah yake cewa a riƙe, a haɗa kai, kar a raba, to wannan shine igiyan Allah. Amma sai ajiye magana magabata, ya ajiye fasaran sahabbai, ya ajiye na tabi'ai, ya ajiye fasaran dukkan a'imma da muke da su tun zamanin baya, zamani mai kyau, wanda zamanin da manzo Allah ya ayyabe sai ce zamani ne wanda ke zamani na alkhairi. Ya ajiye maganar su, sai ɗauko zamanin shi na yanzu, ra'ayinsa ne da ire-irensa, sai fasara Qur'ani da shi. Za a sami zama lafiya ko ba za a sami baraka ba? Za a sami baraka. Mun fahimci wannan? Shi yasa an ka ɗauki Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a na Dan Fodiyo, da ya kawo magana akan matsalan gaisuwa, yake cewa bai kamata mutum ya inhina'i ma in ka zo ga dan uwanka kai haka. Ai wuya ne ko? Ai ba ka sa goshin ka kasa ba ne, ba kuma ka dukusa da wannan wurin ba ne, ba kuma ka dukusa da nan ba, a'a, nan inhina'i ma bai kamata ba. Kuma ya koyo hadisi, ya ce Tirmidhi ya fitar da hadisi. To ba Tirmidhi kadai ba, Tirmidhi ya fitar da hadisi, sannan kuma Ibn Majah ya fitar da hadisi. Ya hadisi yake shine, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka tambaye shi, ya manzo Allah, idan ɗayan mu ya haɗa dan uwansa, ya zai gaishe shi? Ya durƙusa ya gaishe shi? Manzo Allah ya ce a'a. Ya mai inhina'i? Manzo Allah ya ce a'a, lakin safihu, ya mai musafaha, yayi ban hannu da shi. An fahimci wannan? To duk ire-iren wani abubuwan shi ne zaka gani. Dan Fodiyo da yake magana yanzu dan ɗariƙa ne. Amma ba ɗariƙanci yake karewa ba, sunna manzo yake karewa. Shi yasa za ga yana masa raddi, nan raddi ya masu. Sannan ka ɗauki Nurul Albab na Dan Fodiyo, rahimahullahu ta'ala, raddi ne na ƴan ɗariƙar suke cewa wai karantar da matan aure kafirci ne. Karantar da matan aure zina ne. Eh, akwai wanda suke zina tabbas. Ba za a ce ba wanda suke zina ba ko? Amma akwai wanda suka kiyaye. Kiyaye ma yayi abanan da yawa. To Nurul Albab duka yana ma ƴan ɗariƙu raddi ne, wanda kuma ya sami su zamanin da ƴan Tijjaniyan da ƴan Ƙadiriya, wanda suke ganin cewa ba za a karanta da mata aure ba. Yake kawo dalilin cewa, yake cewa me yasa suka kawo wannan? Yace suna son su halakar da mata ne ba ilimi, yanda gobe in an tashi mai da ita abin da ga dama sai a mai da ita. Yasa aka so a hana mata karatu saboda su zamo idan an ci za a yi wani abu da su ba za su ki ba, saboda ba su ma san hukuncin abin ba. An fahimci wannan? Wannan shine abin da ɗan abanan Ɗan Fodiyo yayi a cikin mai da'awan Najeriya. In kana magana sai a ce wai ai kana faɗa ɗan ɗariƙu ne, ba faɗa ɗan ɗariƙu ake ba, ana faɗa da mummunan aƙidan su ne. Aƙidun shi ne abin da ba masu. An fahimta? Amma da ɗariƙa da aka ce ɗariƙa, kawai sai aka bi kuma ana bin sunna, ana lafiya lau, komai na addinin musulunci ake bi, ba san zuciya wani mutum ba. To ba ma wani zai inkari ya ce ma ai ɗariƙa ma ya kamata a mata raddi. An fahimta? Ba ruwan da sunanta. To amma asalin da aka ce ɗariƙa, an kawo wani da mai da ƙungiya. To ƙungiya kuma fiya ba su sha, duk ƙungiya ba su cika sha ba, in dai ƙungiya kai ƙungiya ba a cika sha ba, sai an sami feluwa. Saboda an samu wani gaskiya ya ja baraka kuma ya sami jama'a. Haka matsalan take. Mun fahimci wannan? Lokacin da Abdulkadir Jilani ya zo, wa ya san da maganar Tijjani? Amma da ya zo sai ƙara ɓata abin. Aliyu Harazimi da ya zo yana rubuta Jawahir Ma'ani sai ƙara lalata abubuwan, ko mu ce da suka yi imla'i na mai Jawahir Ma'ani, suka kawo wannan aqidan cewa Salatu Fatiha Qur'ani sau dubu nawa? Sau 6,000. To duk irin wannan abubuwan kaga ana ƙara gaba ana ƙara lalacewa. Da ƙarshe sai gashi an samu mutumin da ya ce idan ka gashi kai dan aljanna ko kai kafiri ne ma. An fahimta? Kuma gashi da yanzu an zama mai an mai da shi Allah. An daina zuwa Makka, ana zuwa ina can ƙasa. Can haka. Dawafin da ake a Ka'aba yanzu an koma na a kabari. An fahimta? Allah kiyaye. To wa annal masajida lillahi, Allah ya ce lallai dukkan gaban sujada na Allah ne, fala tad'u ma Allahi ahada. Kar ka kira wani Allah tare da Allah. Ko kuma wa annal masajida lillahi, lallai dukkan gaban abana dukkan masallatai na Allah ne, fala tad'u ma Allahi ahada, kar a kira wani Allah tare da Allah a cikin masallaci. An fahimci wannan? Wannan shine. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu, Kadu yakununa alaihi libada. Allah ya ce lalle ne al'amari yake. Lamma qama Abdullahi, lokacin da bawan Allah ya miƙe, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, ya da'uhu, yana kiran Allah, kadu yakununa alaihi libada, sun kusa su afka mashi, sun kusa su taka shi, saboda da suke cincirindo da mamaki, suna ganin manzo Allah ke karatun Alqur'ani, yake kiran Allah subhanahu wataala, yake ambatan Allah. An fahimci wannan? Domin libada shine mai afka ma mutum ko a fada masa. Ibn Abbas yake cewa lamma sami'u Nabiyya sallallahu alaihi wasallam yatlu alqur'ana kadu yatarakabunahu, sun kusa afka mashi, fada mashi. Mun fahimta? Min hirsin, saboda min alhirs, saboda mai kwadayi, lima sami'u yatlu alqur'ana, lamma sami'u yatlu alqur'ana, ma'ana saboda kwadayin da suke ji lokacin suka ji manzo Allah yana karanta alqur'ani, suna jin daɗin karatun alqur'ani. Saboda haka wannan abannan aljanu sun kusa fada manzo Allah saboda jin daɗin karatun da suke yi. Su ko yau ana karanta Qur'ani ana cewa ka ƙara nisa, ka ƙara nisanta. Qur'ani nisa yake ƙara ma mutum. Shedan kullun ribatan mutum yake, zaka mutum wani bai iya karanta Qur'ani, zai iya amfani da abubuwan shi alata rayuwa, ya daɗe na amfani da shi, musamman waya, amma kuma Qur'ani ba zai ɗaukan shi yayi karatu adadi mai yawa ba. Wannan shine fitinan da muke ciki. Kaga shedan ya hana mutum ya me ya abin da ya dace. Yace wadanu minhu, suka kusanto zuwa ga manzon Allah, falam ya'lam bihim, shi manzo Allah bai san da su ba, hatta atahu ar-rasulu, har lokacin da dan sako ya zo masa, mana malaika Jibril, faja'ala yaqul, sai ya kasance yana cewa qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn yastami'una al-qur'an. Mana sai dinga ce masa me? Qul uhiya ilayya, ka ce masu ayman wahayi zuwa gare ni, annahu istama'a nafar min al-jinn, wasu daga cikin jama'a daga cikin aljanu sun saurari karatu al-qur'ani. Mun fahimci wannan? To wannan shine abin da shafi wannan ayan. Qul inna ma ad'u rabbi wa la ushriku bihi ahada. Qul inna ma ad'u rabbi, wata ruwaya kuma kace qala inna ma ad'u rabbi fala ushriku wa la ushriku bihi ahada. Yace lallai ni ina kiran ubangiji na, bana shirka da shi da kowa. Wata ruwayan kuma qul inna ma ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada. Kace lallai ni ina kiran ubangiji na kuma bana shirka da shi da kowa, shi kadai nake kira, bana kiran wani Allah a masallaci, kuma bai ba dama a kira wani Allah a cikin masallaci. Allah ya kiyaye.
Malam, kamar wani a cikin maganar na church ɗin, akwai mun je course haka a wurin America ne.
Na'am. Na'am.
Sai ya kasance kusan duka ba ma musulmi. So yanzu mu a makarantar muna yin jami'i. To amma Juma'a babu, sai muka yi complain wajen cewa muna so don Juma'a mu rinka zuwa sallah. To sai aka haɗa duka mu tashi Juma'a, sai aka samu wani wuri a church. Ƙasan church ne sama ma haka, amma in lokacin Juma'a ya sai a kafa shi kamar sallan Juma'a.
A cikin church?
Eh, ya kamar a church ne gaskiya suka
An dai samu matsala.
Ban taɓa jin wa'azi ba
Eh to, amma me dalili?
cewa za a iya yin sallah a coci idan babu saboda uzuri da babu wuri, in babu wuri za a iya yi a coci.
Me dalili? Babu wuri?
Kamar idan babu wurin da za a yi sallah kuma aka samu coci, za a iya yin sallah a hurumin cikin coci.
Eh. Kaji mana kace in babu wuri. To.
Eh, to ai shi ne na ce uzuri, sun suna da uzuri.
In babu wuri.
A to mu an kawo mana ne wurin cewa su suna ganin kamar an shi honoring ne a church. Aka respect wannan church ɗin.
In babu wuri. In babu wuri, kaji abin ce ko? In babu wuri. Mataki na farko da ake ɗauka. Ba wai an ce kawai zo kai sallah a coci kawai shikenan zaka ce to ai babu muna da uzuri ba. A'a. Mataki na farko sai an bi duk wata hanyar da za a bi a samu wuri an rasa. Ka fahimci wannan? Saboda ka kar ka ɗauki abin wai kawai shikenan da aka ce za a iya sallah a coci misali kawai shikenan a abin nan. Kofan ba abu take haka ba. Ba a wangale take ba. Kofan tana a rufe sai an rasa yadda za a iya sallah a buɗe ta.
Ai na kawo na ce uzuri ba wuri.
Yawa, in babu wuri, an fahimta? In babu wuri shi ma ɗin in an ce ga wurin za a yi ibada, an ce ku zo ku yi sallah a church, aka ce a nemi wani wuri ne, aka nema aka rasa, to shi ne ake magana. Amma kawai da an ce ga shi nan za ku yi sallah shi ke zama uzuri na.
Ya kamar wani church ne.
Sai ka tuntuɓa, sai an tuntuɓa an tabbatar babu. Kana ji? Sai an tuntuɓa an tabbatar babu.
Akwai masallatai da yawa wanda ake zuwa da daga coci aka mai da su masallaci da
A Rasha da na wannan, amma su completely an bari.
A'a, yanzu haka ma akwai masallacin da ba su da masallaci, ana zuwa suna sallah waje. Coci ne gayyato musulmai su zo su yi ibada ranar Juma'a. A America yanzu haka akwai
Kamar yin tsarin kenan, mu ma ɗin America ne.
Shi ne da uzuri dai, uzuri bai zuwa sai an tabbatar an rasa ina za a yi, shi ne uzuri ke zuwa.
Ya zama uzuri kenan.
Amma da an ce zo a yi sallah nan kawai ba ku da wuri nan za ku yi sallah shi kenan ku zo ku yi abu nan, ba zai zama uzuri ba.
Sun yi
Dama to in kika koma baya ba, akwai wasiƙar da Annabi ya rubuta sallallahu alaihi wasallam.
A ɗan takaita, saboda karatu muke yi, za ku ɗauki abin hira kuma, yawwa, karatu muke yi, yawwa. Mun fahimci wannan? Saboda haka Allah yake cewa qul inna ma ad'u rabbi fala ushriku bihi ahada. Ka gaya masu lallai ni ina kiran ubangiji na bana shirka da shi da kowa. Saboda shi wurare inda Allah yake kiran wani Allah, hasali ma Allah cewa ya a nisanci wurin. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, me ya ce? Fa a'ridu anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. An fahimta ayan cikin suratul abanan An'am. Idan an rasa wuri gaba ɗaya aka sami coci sun tashi sun bari cewa a ci gaba da abin ya koma wurin bautan Allah zalla, wannan babu laifi. Idan kuma ya zama ana sa a yi magana akan cewa bauta za a yi, an rasa wuri duk an sami an rasa choice gaba ɗaya sai wannan gurin, to shine za ka iya magana. Amma lokacin aka ce zo kai bauta a coci, ya kamata a ce a yi yunkurin samun wani wuri wani ba coci ba, ko makaranta ko wani fili haka wannan da za a yi sallah ibada a ciki. An fahimta? Ibada ba dole cikin masallaci za a iya sallan juma'a, sallan juma'a ko a waje ana yi. Mun fahimci wannan? Idan manzo Allah ya je yaƙi a fili yake sai yake sallan juma'a, ba sai a masallaci ba. Mun fahimci wannan? To wannan shine, saboda haka waɗannan ayoyin su kaɗai sun isa hada Allah da wani akan wasu abubuwa, sai fa in uzuri ya gagara, sai in uzuri ya rasa yana za a yi shi ne ake wannan. Ko maganan cewa al ad-darurat tubihu ba'd al-mahdhurat, kamar ake cewa ko tubihu al-mahdhurat, wannan sai an shiga wata ka'ida, ad-darurat tuqaddaru bi qadariha, ita ma wata qadari abana ne, matsala ce wannan ake kafa hujja ita. Usulul fiqh da qawaid fiqhiyya, kafin ka ba da hukunci akan fiqh sai ka san usulul fiqh. Abu na farko kenan. Mun fahimta? Za a iya zuwa kaga ai fatawa guda biyu akan matsala guda ɗaya kuma kowa ya daidai. Mun fahimci abin da ke nufi? A ƙa'idar na usulul fiqh shine ad-daruratu tubihu ba'd al-mahdhurat. Misali, larura tana iya halattar da wani abu da aka ce kar ka yi a baya, amma kuma suka ce me? Ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Lalura ana kaddara da kadarin ta, ma'ana da darajanta. Idan ta kai matakin da misali yanzu a yi sallan juma'a, sai aka zo aka ce to yanzu muna son sallan juma'a, sai aka ce to ga coci nan kun zo ku yi sallan juma'a. A mataki na farko bai kamata mu zo mu sallan juma'a ciki ba, saboda sai mun kaddara lura mu tafi ƙarfin nan, ba za mu iya barin wannan cocin ba, sannan za mu zo mu sallah ciki. Kun fahimci abin da ke nufi? Saboda ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Wannan ka'ida ce wanda inda za ka ɗauko littafin qawaid fiqhiyya na Nasir Sa'adi ma ya ishe kama wannan matsala. An fahimta? Wannan littafin ya ishe ka, qawaid fiqhiyya ta Nasir Sa'adi rahimahullah, ko kuma ka ɗauko littafin Risalatul Latifa na Nasir Din Sa'adi, shi ma dai har yanzu duka ya zaka ga irin wannan matsalolin. Idan baka karanta shi ba za ka iya fitar da wannan hukuncin ba. Zaka iya samun fatawa guda biyu akan matsala guda ɗaya kuma duk daidai ne, ya danganta ne yanda lura ta zo. An fahimta? Za a ce maka kakkai sallah a cocin, an yi fatawa mai kyau. Me yasa? Ana kallon laluran ka, idan da zaka iya neman wani wuri zaka iya samu, to shikenan, kaga yanzu bai halatta kai sallah a coci ba. Haka kuma za a ce maka za ka iya sallah a coci misali, shi kuma me idan lalura ta zamo babu yadda za a yi sai wannan gurin shine kadai, to kaga lalura ta kai matakin ne da dole sai an yi amfani da wannan. Wannan shine fatawoyi guda biyu za ka samu a cikin matsala guda ɗaya. To wannan kuma suna ta'allaki ne mai da qawaidul fiqhiyya. Saboda qawaidul fiqhiyya na matuƙar muhimmanci ga mutum ya san shi. Fatawa da kake gani tana da mai matuƙar muhimmanci a bar ma malamai su yi. An fahimta?
Shi yasa kaga ni dama ba zan ce ma wani abu akai ba. Laluran da nace sai an kalla laluran kawai. Idan wannan irin wannan fatawoyin suka zo, ba ma san muna magana mu da kanmu sai mai malamai. Amma kaga ko ya ku yanke hukunci cewa za a iya yi, wasu kuma sun ce ma an maida masallaci coci za a iya yi. Kaga wannan, to kaga fatawa ta riga ta mai ta gudana. Abin da za mu ɗauko muku maganganun malamai akan matsala, za ka kila aka san abin da kuka faɗi. Mun fahimta? Yawwa. Fatawa tana da matuƙar muhimmanci. La ta takallam an matsalatin laysa laka fiha imamu. Kar kai magana kan matsala sai kana da mai shugaba akai. An fahimta? Idan an ce ne misali ko wani malami na ji ya ce me dalilin da ya kafa hujja da shi, sai kana da hujja zaka iya mai fatawa akan abin da ya faɗi. Mun fahimci wannan? Idan baka da hujja wanda ya kafa hujja da shi, to in dai maganar shi ne kuma kila baka ma faɗi sunan shi bale a binciko, kaga matsala ce mai zaman kanta. Mun fahimta? To manzo Allah ya ce ne wa kariha lakum qila wa qala, an haramta muku cewa an ce an ce, sai dalili ya zo karara. Idan dalili ya zo, to ya kamata ya zama akwai dalili kafin ka ce za a iya kaza ko ba za a iya kaza ba. Wannan shine a taƙaice. Saboda haka mu kiyaye, fatawa tana da matuƙar muhimmanci a danga barinta ga malamai su yi. Yasa mu ma idan aka faɗi magana wani lokaci ba mu ba da fatawa. Jiya ma an ce me ai magana kan alƙunuti ko muka ce ba za mu yi ba sai mun kawo magana malamai, saboda irin wannan matsalolin muke gudu. Mun fahimta? Za mu iya saɓani da kai, ka ce kaza ni in ce kaza, saboda dukkan ba malamai ba ne. Amma da yau za ka yi haƙuri a kira malamai su ba da fatawa, ni ma in yi haƙuri malamai su ba da fatawa, abin da suka faɗi mun yadda cewa sun fi mu ilimi, to ya fi sauƙi. Mun fahimci abin nan? Amma ji a wa'azi in dai baka riƙe dalilin ba, to bai zama abin da ka ba da fatawa ba. Bai zama abin da ka ba da fatawa ba. Mun fahimci wannan? Mu kiyaye. Addinin musulunci yana da matuƙar muhimmanci a fahimci wasu abubuwa. Allah ya ce, "Qul inni lan yujirani min Allahi ahadun wa lan ajida qul inni la amliku lakum darran wala rashada." Allah ya ce ka ce masu lallai ni ban iya mallaka muku darran cuta wala rashada ko kuma in mallaka muku shiriya. Ma'ana shi manzo sallam ba zai iya mallaka mutane cuta ba dan sun kibin sa, wala rashada kuma ba zai iya mallaka mutane da yake so su shiriya ba. Saboda haka shiriya na Allah ne. Idan Allah ya ga dama, ko ka karanta mutum aya, in ya kulla zuciyarsa Allah bai bashi dama ba, ba zai bi ayan nan ba, kuma ga aya ka ja kuma ka fasara fasara mai kyau, ba zai bi ba. In kuma Allah ya ga dama sai me ya kuma batar da wanda kuma ya ga dama lokacin da kuma da ya ga dama, kuma gashi da cikin shirya, ko ka kawo ayoyi ba zai dawo ba. Haka Allah yake ga dama abubuwa. Shi yasa manzo Allah ya ce mashi ne innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka iya shirye da wanda kake so, sai dai shi Allah na shirye da wanda ya ga dama. Sannan Allah ya ce qul inni lan yujirani min Allah ahad. Ka ce masu babu wanda ya sai tseratar da ni, mana taimake ni akan daga azaban Allah, walan ajida min dunihi multahada, kuma ban da wani mafaka daga kuma bayan Allah. Mana ba zan iya cewa akwai wani mutum da zai taimake ni ko wanda zai taimake ni akan hukuncin Allah ba idan ya hukunci akan zai azabtar da ni ba. Sannan kuma ban da mafaka idan na ce ba zan bi abin Allah yake so ba, zan iya tserewa in je wani wuri in fake ba, ban da mafaka gaba ɗaya. Kenan idan dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna musu cewa bai da mafaka sai Allah. Mun fahimci abin da ganibi? Shi din Allah ya tabbatar da cewa bai da mafaka in dai ba zai koma ga Allah ya bi Allah ba, ba ne zai iya fakewa. Mun fahimta? To kai ma da akwai malamin za ka yi fakewa tare da shi a ran tashar kiyama? Akwai? Kowa ta kansa yake. In dai manzo Allah ya ta kansa bai da mafaka sai dai ga Allah kawai shine choice din. To babu wani mutum da zai zo ya ce maka wai ran tashar kiyama al'amarin ka na kaina, ni zan fita da kai daga kangi da kake kai. Kaga wannan asalin dan 419. Mun fahimta? Inda akwai wanda ya kamata a bashi mafaka a duniya, akwai kamar manzon Allah ne? Babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda ya cancanci idan ma an samu matsala a bashi mafaka, saboda dan saƙon Allah ne kuma fificin halitta wanda Allah ya fi so fiye da kowa. Mun fahimci wannan? To duka ire-ire waɗannan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci bawa ya sani. Qul inni lan yujirani min Allah ahadun, kace masu ba wanda zai tseratar da ni ya taimake ni daga azaban Allah ahadun, walan ajida min dunihi multahada, kuma banda wani mafakan da zan fake da Allah wai a wurin wani Allah ya tsare ni ya fake in fake da shi ya taimake ni akan wani matsaloli na. Illa balagan min Allah wa risalati. Kawai ni abin da nake shine ne isarwa min Allah daga saƙon Allah, min Allah daga Allah wa risalati da kuma sakonsa. Mana isar da saƙon Allah ne kawai nake yi. Wa man ya'si Allah wa rasula, Allah ya ce duk wanda ya saba ma Allah da manzansa, fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abadan.
To fa wutan jahannama ne ta cancance shi. Fa inna lahu nara jahannama, yana cikin wutan jahannama, khalidina fiha abadan, zai dawwama a cikin ta. Allah ya kiyaye mu. Hatta idza ra'aw ma yu'aduna, Allah ya ce har lokacin suka ga abin da ake masa alƙawari na wutan jahannama kenan, fa sayalamuna man ad'afu nasiran wa aqallu adada, da lokacin za su gane wane ne yake da masu rauni, raunanan mataimaka, wa aqallu adada, kuma shi ke da mai mafi ƙarancin adadin mataimaka. A lokacin za su gane, lokacin da Allah ya bijiro wutar jahannama za a kona wanda ya kiban Allah, a lokacin zai gane lallai shine fa yake da mafi raunin mai taimako. Kaga Allah ƙara zai ƙara tabbatar da cewa me duk wanda bai bi Allah ba, to ran tashar kiyama zai gane cewa duk wani wanda ke taimakon, ke tunanin zai taimake shi, to mai rauni ne, ad'af ne, ba ma da'if ba, ad'af nasiran ne, mafi raunin mai taimako, saboda ba zai taimakon kansa ma ba, ba zai taimaki wani. Ran da kowa ke ta kansa, ina wani zai ce zai taimake ka? Mun fahimci wannan? To ad'af nasiran shike da mafi raunin mai taimako, wa aqallu adadan kuma shike da mai mafi ƙarancin masu taimako. A ranar ne za su gane wannan, domin ranar za su gane cewa shi manzo Allah sanin suke ganin cewa suna ci mutuncin sa, waye mai taimakon sa? Allah, kuma shine mafi ƙarfi. Mun fahimta? To kuma sai shine mafi ƙarfi, duk duniya gaba ɗaya babu wanda zai iya haɗa kai da wani ya sami rinjaye ga Allah. Kaga komai yawa kenan ad'af ne, sannan kuma komai yawa kenan aqallu ne. Komai yawan mutane makiya da su ibin Allah dukkan su suna da rauni, kuma komai yawan su mafi karantan mataimaka ne. Allah ya kiyaye. Ina ga mu tsaya anan, in Allah ya kai mu gobe sai mu kammala insha Allah. In mun kammala sai mu shiga aya ta gaba wa sura ta gaba insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.